Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce muke rana ta 27 ga watan biyu shekara ta 2025. A yanzu haka dai ɗauke muke da labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda za ku ji dai, haƙiƙa yankin Sahel na samar da albarkacin ƙasa masu mahimmanci irin su uranium, zinare da dai sauransu, wanda ƙasashen Turai ke tsaka da buƙata. Sai dai kash, gwamnatocin ƙasashen uku, Nijar, Mali, Burkina, ƙarƙashin jagorancin waɗannan sojoji uku, Janar Abdurrahmani Tchiani, Kaftin Ibrahim Traore, Janar Assimi Goita, sun jazare da Turawan, musamman ma ƙasar Faransa, inda suka dinga yanke alaƙoƙi da su tare da yanke dukkan wata alfarma da za ta sa a ce an mori wannan tattalin arziki na waɗannan ƙasashe guda uku, saɓanin baya wanda Turawan ke wawaso akan waɗannan arzika, wanda al'amarin dai a yanzu haka ba haka yake ba. To a yanzu haka dai ɗauke muke da wasu ƙarin haske akan wannan batu. Haka zalika daga Nijar kuma akwai batun hauhawar farashin ganin gabatowar azumin watan Ramadana, wanda al'umma suka yi kira ga 'yan kasuwa bayan da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi kira tare da roƙo na musamman kan 'yan kasuwa su tsaya su ji tsoron Allah kuma su karya farashi domin tabbatar da an yi watan an gabatar da azumin watan Ramadana cikin walwala da kuma jin daɗi sakamakon saukar farashi a jamhuriyar Nijar ɗin. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara tabbatar da arziki mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Idan ana magana albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu ke da tsananin buƙata a yanzu, to ya zama wajibi ƙasar Mali ta kasance daga cikin ƙasashe na gaba-gaba, domin kuwa ƙasar ta fara haƙo sinadarin lithium, wanda hakan ya sa ƙasar ta kasance guda daga cikin na nahiyar Afirka. Ita ma dai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar ga misali, ta kasance mai ɗimbin tattalin arzikin ƙarƙashin ƙasa kama daga sinadarin uranium da passport da gawayi da sauransu. A yanda Burkina Faso Allah albarkace ta da arzikin tagulla da zinc da manganese, kana ɗaukacin ƙasashen uku na AES na da ɗimbin arziki na zinari. Sai dai sojojin da ke mulki a Bamako da Wagadugu da birnin Yamai sun jazare da manyan ƙasashen yammacin duniya, inda suka kori kamfanoninsu da dama, musamman ma na Faransa. Ko da yake manufofin waɗannan ƙasashen haɗe yake na ƙara faɗaɗa alaƙar su da wasu ƙasashen duniya, a cewar Seidik Abba na cibiyar da ke nazari kan ƙasashen Sahel.
Il y a une volonté de ces pays de sortir de cette relation.
Ya ce shekara da shekaru waɗannan ƙasashe na hulɗa ne kawai da ƙasa guda ko kuma guda biyu na yammacin duniya. Sai dai kuma akwai wani wagegen gibi game da batun wannan dangantaka ta hulɗar kasuwanci, musamman ma kan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa.
Les prix des matières premières qu'ils achètent.
Ko baya ga yanke ƙauna da ƙasashen AES suka yi da Faransa, ƙasashen sun kuma toshe duk wata kafa ta zama mamba a ƙungiyar mai fafatkar ci gabar yankin na yammacin Afirka. Da amma kuma ga If Lainsin, darakta mai kula da yankin Sahel a cibiyar Konrad Adenauer da ke birnin Bamakon ƙasar Mali, daga ayar tambaya yi kan ɗorewar wannan mataki.
Ich kann mir nicht vorstellen, dass
Ulf Laessing ya ce ba zan taɓa tsammanin ko tunanin ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso za su sake komawa ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ba. Saboda sabuwar ƙungiyar da suka kafa ta AES sun kafa ta ne da niyyar adawa da Faransa da Turai. Kana kuma hakan wani babban yunkuri ne na sojojin da ke kan karagar mulki na samun cikakken 'yanci da kuma neman halittacciyar gwamnati.
Haben, das sich anti-Europa sieht.
Ƙasashen na Sahel ɗin dai sun karkata alakar su a yanzu da wasu manyan ƙasashe abokanin hulɗarsu ta fannin haƙar ma'adanai da tsaro, kama daga ƙasashen Turkiyya da Rasha da kuma Sin. To amma sai dai ga Seidik Abba, masanin yankin Sahel, nahiyar Turai na iya shiga a dama da ita a cikin wasu fannoni na daban na ƙasashen na Sahel.
Ce ne sera plus possible d'avoir une relation.
Ya ce yanzu duba da raba garin da aka yi yasa an fita daga tsarin uwar gijiya da kuma wacce aka yi wa mulkin mallaka.
Amma kuma ƙasashen yamma na iya kasancewa a matsayin abokan cinikayya tare da wasu ƙasashen na yankin Sahel, kamar gina tituna da gine-gine da jiragen ƙasa. Ƙasashen yammacin duniya na da rawar da za su iya takawa.
Ça, les pays occidentaux ont un rôle à jouer.
A yanzu dai duniya na kallon yadda hukumomin ƙasashen na yankin Sahel za su tunkari matsalolin da suke fuskanta na tsaro da tattalin arziki bayan da suka rungumi wasu sabbi kuma manyan abokanin hulɗa.
To yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadan, al'umma a jamhuriyar Nijar na fargabar hauhawar farashin kayayyakin abinci da ma na sauran kayan masarufi da na more rayuwa. La'akari da yadda 'yan kasuwa ke wasa wuƙaƙensu don mayar da lokacin na samun ƙazamar riba. Wakilin na jihar Tawa Iso Mamman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko shakka babu, kusan kowace shekara a daidai lokacin azumin watan Ramadan ne ake lura da hauhawan farashin wasu abubuwan masarufi da ma dangin cimaka waɗanda ake amfani da su a lokacin buɗe baki ko kuma suhur. Lamarin da wasu ke kallo a matsayin rashin tausayi daga 'yan kasuwa, in sha Alhassan Abubakar Jimo na ƙungiyar MPCR reshen Tawa.
Duka shekara mun ga gaskiya abin ana kamar sakiya kan tano mana ƙaba. Ya kamata a ce watan rahama wanda kowane musulmi na nema alfarma ciki ne. To sai kash sai ga al'amarin haɓaka in shiga ta yi wajen tsada ta rayuwa ta masarufi, a zaka a ce wanga abu ya ƙara, wanga abu ya ƙara, babu sassakaci, babu raguwa. Wasu su ce arziki za a yi ne wata guda. 'Yan kasuwa su diba su sakata farashi na kayan abinci masarufi.
To a gabanin shiga azumin na zagaya domin jin yadda farashin wasu abubuwan masarufin suke, irin su dabino, suga, hatsi da Madawa.
Suna Jafar Mai Dabino, ga farashin da mai yawan al'umma sun ka sani, kilo guda 130. Eh, akwai har na 300 kilo, akwai kuma wanda kilo mai darajar shi jika a sai da kilo, akwai na 150. Sukari shi kuma wancan na alshe mai kilon nan 10, jika 6.5 muke saida. Idan mun ka buɗe za mu saida ɗaya ɗaya, 140 muke saida kilo.
Buhun haci ma sai da shi jika 27, buhun dawa jika 26. Mana haci akwai ta 17, akwai ta 15.5 ta Najeriya.
Ana kuma amfani da kayan ɗanye a wannan lokacin, to shin wai ko akwai su ma a wadace a kasuwannin? Umar Malegim na cewa.
Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani shi ka ba akwai shi. Ko mena na ka tambaya, insha Allah ana samu. Ni ma ba farasi bai wani ba, abu an babu ga hannuwan mutane wallahi. Lallaba da aka sai.
Zala mai kayan miya, Zala Umaru, kan masaruhin da aka takama aka tamma ko bana kowa talaka sai ya same su a sauƙaƙe shi wani da su.
Da dama dai na amfani da cuwacuwar ta lokacin azumin domin ƙarin kuɗi ga wasu abubuwan masarufi. To ko me ke sa hakan? Alhaji Sa'idu Suleiman wanda Tizo ya ce dama wannan wata da daddare al'ada ce ga 'yan kasuwar.
Abin da ke kawo wasu daga cikin 'yan kasuwa suna wannan tsawwala farashi, ba a taru aka zama ɗaya ba, amma mafi yawa haka suka yi. Ba wani abu na ba, haɗama ce da rashin tausayawa kenan sai mutum ya tsawwala farashi.
To sai dai a lokacin da yake mai da martani ga zarge-zargen da ake musu na tsawwala farashin a daidai lokacin azumin, Alhaji Allah Muhammadu, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa, ya ce wasu lokutan ƙarancin kayan ne ke sa ana cin karo da tsadar.
Muna kyautata zaton insha Allahu za a samu sauƙin abubuwa da dama, da yake kasan yanzu haraka ce ta harkar kwamba yadda ke kaya ke shigowa. In dai kaya na shigowa, to insha Allahu abubuwa da dama zaka ga za su samu sauƙi, tunda dama wani lokaci rishi ke sawa tsada.
Ana dai sa ran 'yan kasuwar za su amsa kiran shugaban ƙasar da ya buƙaci da sadaukar da kai wajen rage farashi a wannan lokacin domin alfarmar watan Ramadan.
Birnin Maraɗi na jamhuriyar Nijar, hukumomi tare da wata ƙungiya sun buɗe wani taro na kwanaki 2 kan sabbin dabaru na ƙarfafa tsaro a cikin yankunan Madarunfa da Gidan Rumji masu fama da matsalolin tsaro. Wakilin Musa Salisu Kaka na ɗauke da rahoto.
An dai buɗe wannan taro ne a garin Gabi da ke cikin gundumar Madarunfa, kafin daga bisani a ci gaba da gudanar da shi a birnin Maradi. A cikin jawabin shi na buɗe taro, gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isufu Mamman, ya ce cimma gurin tabbatar da tsaro sai da gudunmuwar al'umma.
Jama'a su gane cewa idan za a kawo jami'an tsaro miliyan 1 a zuba a cikin kumin ɗin Gabi, matsuwar in ku ba ku ba da haɗin kai ba, to da wuya a cimma gurin da aka sa gaba. Bahaushe ya ce sai da ɗan gari akan ci gari.
Cibiyar DECAF mai samun tallafi daga asusun tallafi na ƙasar Geneva, kafaɗa kafaɗa da hukumomin jihar Maradi, su ne suka shirya wannan taron muhawara da ya mai da hankali kan hanyoyi da dabaru na ƙarfafa tsaro cikin gundumomin Madarunfa da Gidan Rumji masu fama da matsalolin tsaro. Kwamandan Ali Tahiru shine shugaban gundumar Gidan Rumji, ya ce irin wannan dabara Ta haɗa kai da al'umma sun gwada ta a Gidan Rumji kuma ta yi tasiri matuƙa gaya.
Tunda jami'an tsaro su kaɗai ba sa isa, ba a iya a ce ko ina ɗauki guda aza aza aza. Amma dai mu amma sai mun kaga kenan haɗin kai da farar hula yana da ƙarfi ƙwarai. Kenan a ganin mu akwai alama a ci nasara a samun ma al'umma kwanci hankali an kasa al'umman nan cikin tsaro.
Malamai dai magada annabawa ba a bar su a baya ba cikin wannan tahiya. Liman Alma'antoma shine sarkin malamai na jihar Maradi.
Eh, lalle hakika mu malamai na jihar Maradi baki ɗaya dama an iske mu muna ba da gudunmuwa. Gudunmuwa mu babba addu'a. Ita addu'a takobi ne na mumini. In ba dan addu'a ba kasan nan da tana girgije, amma da Allah ya karɓi addu'ar mu kasan mu tana tafiya yanda ake so sannu sannu. Duk wani tsanani da za mu gani can gaba za mu ga saukin shi. Abin da nake kira ga malamai duka na jihar Maradi, na ƙasar Maradi da na Nijar gabaki ɗaya ma, kowa ya ci gaba da addu'a. Allah zama da ƙasar mu lafiya. Kuma duk inda munafiki yake Allah ya tona mashi asiri.
Ƙungiyoyi dai da dama irin su ƙungiyoyin 'yan adaidaita, ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu sun halarci taron, ga kuma ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Ikon ga da mu da su duk ɗaya ne. Mu ya kamata ma in muka ga mugu ko muguwa mu sanar da iko su ɗauki matakai da wuri, saboda dan lahiyar mu ne suke garin ga. A sirrance ba wanda ya san kai ka kira hukuma ka gaya musu, kuma za su aikin su, sun san me suke, kuma ba su hiddo mutum.
Lalle na ji daɗi ƙwarai da yau aka tuna da mutane masu ɗauke da kasa. A matsayin mu na ƙungiyoyi mutane masu ɗauke da kasa sama harkar tsaro ta kowa ce ba ta yawan gaba ko duk abin da su gani na kawo tarzoma ya kamata su ma su kai gudunmuwarsu.
Eh, alhamdulillah, hakika mu ne ya kamata mu kawo gudunmuwa ma gama fiye da kowa. Mu ne ke gani shige da hice na baki, kenan mu ne ya kamata mu sa ido akan haka nan. Duk wanda ya shigo in ba mu yarda da shi ba mu san cewa wane ne, ko kuma wanda za ya hita in ba mu yarda da shi ba shi ma mu san wane ne domin mu sanar da hukuma.
Dukkanin dai ɓangarorin sun ɗauki alkawali na ba da haɗin kai da kuma ba da gudunmuwarsu na aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro don wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa cikin waɗannan yankuna da ke kan iyakokin jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina masu fama da matsalolin tsaro.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ɗauki a dukkan halin da muke ciki na rashin tsaro a wayannan ƙasashe namu. Albarkar soyayyar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To masu sauraro, labarai da rahotanni kuka saurara daga waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina, ƙasashe da ke ƙoƙarin haɗe kai tare da cimma matsaya ta musamman a ƙarƙashin ƙungiyar AES domin ci gaba mai ɗorewa. Kamar yadda dai muka sani, al'ummar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso na farin cikin wannan juyin mulki da aka yi a cikin waɗannan shekaru, sannan kuma suna ƙara alfahari da murna ga waɗannan shugabanni, musamman ma bisa yadda suka tsokarewa Turawa mulkin mallaka ido, inda suka jajirce wajen ganin ba su bari an ci gaba da wawakere da arzikin ƙasashen uku ba. Kamar yadda dai muka saurara, akwai arziki mai tarin yawa na ƙarƙashin ƙasa a wayannan ƙasashe guda uku, wanda a faɗin duniya suna daga cikin masu arzikin ƙarƙashin ƙasa, Nijar, Mali, Burkina, akan batun uranium, akan batun zinare, akan batun lithium da ma dai wasu daga cikin al'amura dai na zinc misali ma dai, wanda shi ma dai waɗannan ƙasashe suka mallaka. Al'amarin dai ya kai inda ya kai domin Turawa na tsaka da buƙatar irin wannan tattalin arzikin, amma sai gashi dai a yanzu haka jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina sojoji sun yi jan wuya wajen ganin ba su bari an ci gaba da wawasu ba, saɓanin irin mulkin demokuraɗiyya. To ilahu jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnatoci guda uku, ya kuma ƙara haɗa kansu, ya taimake su akan ayyukansu na alkhairi, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da azzaluman da suke gindinsu, ya kuma tabbatar mana da alkhairi a dukkan motsinsu. Ubangiji mai kowa mai komai muke roƙo da ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a waɗannan ƙasashe namu. Fatan alkhairi tare da fatan ilahu jalla mai duka zai dafa mana a dukkan motsinmu da kuma gwagwarmayarmu ta yau da kullum. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto ta comment section kamar yadda dai muka saba. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.